Kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da jimirin sauraron mu, sa'annan barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na ilimin zamantakewa. Shiri ne da ke mai da hankali wajen zaƙulo matsalolin da ke kewaye da mu, musamman a gidajen auren mu, tare da kawo hanyar magance su ta fuskar al'ada da kuma addini. Sunana Hassana Umar Rafat, a tare da ni akwai Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Bako, malamar da ke kawo mana abubuwan da ke warware mana waɗannan matsaloli. A yau insha Allahu ta'ala malama za ta yi mana bayani ne game da muhimmancin neman ilimin addini ga maza, musamman magidanta.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu sauraron mu, kai masu kallon mu a cikin wannan fili shirin, wannan shiri mai albarka na wannan gidan TV na mai farin jini. Ina maimaita sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To malama, kamar inda aka nemi magana akan muhimmancin neman ilimi a wurin ɗa namiji. To, babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. A wata ruwa aka ce wani muslimat, sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ai neman ilimi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mana wajibi ne akan kowa, to siya ma ɗa namiji. Ilimin zamantakewa, ilimin mu'amala, ilimin auratayya, ilimin yadda za a zama da iyali, dole ɗa namiji san shi. Farko ilimin addini, domin da ilimin addini zai sauke nauyin da Allah ya ɗora mashi, zai san yaya haƙƙin auren ma yake a kansa, ta yaya zai san amanar da ya karɓo, domin aure da ake ta hanyar ɗauro shi, an karɓo amana ce kuma an ce an karɓa. Don haka dole sai ya san ta yaya ma zai fara mu'amala da matarsa. La yuqarribuha illa bil ilm, ba zai ma taɓa kusantar ta ba sai da ilimi, sai da sanin ilimin auratayyar, ilimin zamantakewar, ilimin da zai ce ta haƙi. Don haka za ki ga idan da ilimin, ba zai samu matsala a aurensa ba, ba zai ci da iyalinsa da haramun ba, ba kuma zai bar gidansa ya zama kango ba, ko bashi rariya mashigar kowa da komai. Don haka a nan so da yawa abin dubawa, namiji ya fara sanin fiƙihu, shine sanin shari'a. Ilimin fiƙihu shine zai sanar da shi shari'ar kanta. Dole ya san waye ajiye a gidansa, wani irin tareraya zai mata, wace dama zai bata, tunda duk wata ɗawainiyar ya mace tana kansa, ita kuma duk wani haƙƙi nasa ya koma ƙarƙashin ta. Za ka aljanna za ta mata ƙarƙashin mijinta. Da haka idan namiji da ilimi, duk abin da ya ga za a gudanar a gidansa ya samu kwanciyar hankali, zai samu nutsuwa, ba zai samu wato ruɗu ba. Da yawa ana samun rikirkicewar lamari a gida, ko yawan rigingimu, ko yawan kai ƙare-ƙare, ko ƙorafa, ko fallasa ba abin da yake tsakanin ma'aurata, rashin ilimi ne malama yake kashi. Domin idan da ilimin sanin abin da ake cikin auratayya, dole ga ɗa namiji ya san da wa ike zaune, ya san wace mu'amala zai yi, matarsa ce ta sunna wa 'ya'yansa, kuma zai ci da ita da arzikinsa, domin ya riga ya san karatun cewa akwai haƙƙin da yake kansa na iyali. To ba zai yi ba izallake shi, ma'ana zai yi daidai abin da zai daka, babu ƙarya, kuma ya san ƙarya haramun ce, Annabi yana hani a kansa. Daga za a samu namiji cikin gida kula da haƙƙin iyalinsa, ya san ilimin fiqh, ma'ana ilimin shari'a, zai kiyaye lokutan sallah, zai kiyaye lokacin kwanciyar kansa da auren ma, da kai ilimin ma kansa yadda zai kusanci iyalinsa, yadda zai tsare su a gida. Da haka dole za a samu namiji ya san wa'annan. Kin ga ba za su sanu ba, ba za su samu wa'annan ba sai da me? Illa bi ilimin shari'a, sai da ilimin na sanin shari'a, shi ne ilimin fiqh, shi ne baka sanin komai da ka'idodin shari'a.
To malama, musamman ga mazajen da zaki ga matarsa sama da ɗaya ce ko biyu ko uku. To wane irin ilimi ya kamata ya nema na ilimin zamantakewar da zai yi da wa'annan matan nasa guda biyu ko uku?
Masha Allah. To dole ya ilimin sanin haƙƙin kowacce daga cikinsu, kuma ya san haƙƙin Allah da yake kansa. A cikin auratayya zai iya daidaita komai a tsakaninsu, ci, sha, sutura da makwanci da komai da daidai, amma na soyayya wai zai ce sai ya raba shi ya zama daidai ba a ciki. Kin gane? Wa Annabi alaihi salatu wassalam in ya rabo yakan ce to na yi wanda zan iya shirya, wanda yake ɓoye na bawa Allah.
Dole ne ba za ka ce isan haƙƙi cewa idan ya fifita wani ɗansa kan wani ya saba Allah subhanahu wata'ala, domin Allah ne ce daidaita ‘ya'yayensa, kar ya da fifita wani ɓangare akan wani ɓangare. Haka akan matayensa, ba zai ce yau shi kenan ba zan shiga ɗakin wancan marratain, wannan kuma marra wahida, ya ce zai shiga ɗakin wannan kwana sau biyu, wannan kwana ɗaya. A'a, Allah ya ce ta ko ya ɗauki ɗaiɗai ko ya ɗauki biyu. Ma'aiki sallallahu alaihi salatu wassalam yana shiga ɗakin matarsa ne kwana ɗaya ɗaya ke raba, wasu su raba kwana biyu biyu. Mafi yawa mun gani ƙasar Hausa ana yawan yin kwana biyun nan. To duk ba laifi ba ne, kar dai a ɗauki dogon kwana da za a zalunci wata, kar kuma ita da ƙarfin sa ɓangaren da ya zo ɗakin wata ibacci. Kun ga ya saki hanyar shari'a ta Allah ke, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana son adalci. Idulu, ku yi adalci, da yin adalci fa huwa aqrabul taqwa, shine fi kusanci da tsoron Allah. Adalci, kun kai adalci to shine fi kusanci da tsoron Allah. Domin duk mutumin da yake adali to za a same shi mai tsoron Allah ne. Haka kuma iyali dama ba za ma ka ajiye matan nan ba har sai ka san hukuncin Allah ce. Da haka Imam Azza ya ce wala ahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta alam hukmullah fi wala alam, wato ya ce wala ahillu lahu, bai halatta ga mutum ba yayi wani aiki ko ya tara mata ko komai sai yayi me, sai ya san hukuncin Allah a ciki. Hukuncin Allah a ciki ba a son fifitawa, ba a son ka nuna mace a tsakar gida ita ce tafi kowa. A'a, a ɗaki kai mata rawa, kai tsalle, kai mata idin gure, wannan babu idan wata bai gani ba. Amma a gida ka nuna wa kowace abin da za su gani, kowace daga ciki ka yi ƙoƙari ka ba ta hidimar da za ka yi mata san cewa miji ne an kula wannan an nata abin da yake akanta. Ita ma wannan haka in ku aka keɓanta, to dan ka fifita wani abu ba na abu ne, amma dan abinci aka ce ai wance na ware da a'a. To wannan shine san ilimin na shari'a da ka'ida. Kuma sanin ilimin shari'a shine zai san ilimin kula da ciya kowace mace fa aura ta zama da cewa wato sallarta da za ta kula akan lokaci ya saidaita ta akai, domin Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye ku akan iyalinku. Ranar da Allah yake zama akan iyali shi yake cewa bismillah ya wal zina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, sadaqallahu alazim. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, to ku kiyaye ahalinku daga wuta. Kiyaye ahali da wuta shine kar ka yadda matarka ta ci haramun ko ta shigo maka da haramun ko ta shigo maka da shubha ko makamanta. Wasu an ce shubha sai su kan ba na abu ce. Mumini wanda ya kusanci Allah shi ke tsoron shubha, domin shubha aba ce mai kama da halak da haram, kamar mahar da baghiya, ma'ana kuɗin mazinaciya zai ta baku shi. Mumini tsoron Allah baya ci, ya ba haram ba ne, amma an ce da shi yana kama da wannan ne, ya zama wato wani abu ne shubha, mutum ba zai ci wani ce to mumini baya cin wa'annan. Kuma kin cin wannan shi ke ka tsarkin imani, yake ka samu zuriya tsarkakkiya, yake ka samu rayuwa mai kyau. Amma duk wanda bai damu ba, ya yake halal ya yake haram yake ci, Ubangiji ya ce shi ma ba zai taɓa damuwa ta kowace ƙofa zai jefa shi wuta, wata ƙofa kuma ta fi wata azaba. Da haka dole magidanci zama yana da wannan sanin yaƙinin me yake faruwa a gidansa na shari'a, na kula wane yake shigowa gidansa, iyalinsa ba suke mu'amala. Ke hatta ke mace, mijin ke da haƙƙi ne ce ba na son hulɗa ki da waccan ƙawa, so da me ɗabi'ar ta ba ta min ba, kuma dole ki bi shi, domin shine mijinki, shine lemar rumfarki ta sutura, shine makakatan ki ta kare kanki, shine kuma maciyarki, shine mashayarki. Da haka dole in Allah ya ɗora masa nauyi kula da ke, ke ba dole ki bi umarninsa. Shi yasa da yawa wasu matayen sai rayuwa ta ki kyau, ta zo ta zama abar tausayi a ƙarshe. Wallahi malama, sakin Allah ne da ƙin bin dokokin Allah da ya shirya. Gidan aure da namiji nan dama an ce kar ku ba da 'ya'yanku sai ga waɗanda zai so al-mu'arifa, wato ma'abota sanin Allah. In aka yi aure akan wanda ya san Allah, isan dokokin aure, aure ya zama lafiya lau, 'ya'ya gansu tsarkaka gwanin sha'awa. Amma ana nan ana bin ana cin haram gidan, ana wasa da sallah, ana kai dokar Allah, yana ba umma can umarni fita da buɗaɗɗen kai, wai ɗan gashi shi ɗan birni ko shi gogagge, radda Allah ya tashi kama shi sai abin ya ba kowa tausayi, ya ba kowa wannan. Shi sa ake cewa to in kaga furfura ta wulaƙanta na bata ba Allah lokacin ƙuruciya ba. Kuma ana gane tsohon banza daga yaron banza. Wannan kalma tana wannan su duk inda ya ga mutum ya ba da yawan gidan ta lalace da ƙuruciya, to in girma ya zo wannan mummunan abin shi zai manya a kansa. Da haka yana da kyau akwai kiyaye. Na'am.
Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya malama. To malama, da yawa za ki ga yanzu wani zamani da muke ciki sai ki ga mazan mu Ba sa yin neman ilimi na addini. To kuma sai kiga an zo an yi aure, ita mace ta ɗan samu gwargwadon abin da ta samu, tunda za ki ga majority mata suna yin ilimin Islama. To kuma sai kiga an zo an yi aure ba ilimin nan na addini. Kuma in an yi auren wasu ba daman mace ta faɗa musu su ɗan nema ɗin nan, za a samu matsala. Wata shawara za ki ba su ko kuma wani jan hankali za ki musu yadda za su tsara in sun je neman, kuma hanyoyin da za su bi wajen neman ilimin addini?
Alhamdulillah. So da yawa namiji da ya san inda yake kadari in ya fi matarsa ilimi, da maza za su nemi ilimi. Namiji so da yawa da san da yake zubar da kimarsa a wurin matarsa in ta fahimci shi ilimin addini, da sun nemi ilimi. Da yawa matasan mu, ina mamakin me yake damun su a yanzu. Ƙoƙari suke su dai su yi ilimin da za su san duniya ta san su, ko wani kasuwanci za a san su. Ba sa tunanin abin da zai gina martabarsu da gina martabar iyalinsu da makomarsu a alƙiyama. Akwai namijin da ba ruwan shi da mace ta jinin haida, wa iyaz billah, shi kawai buƙatarsa yake so. To a wannan kusancin, bayan kare dokar Allah ko cutuka da ake ɗauka, cutukan da sukan haddasa rashin ma al'aura gaba ɗaya, shi ake ta takan ja makanta. Makanta da manya su a lokacin da makanta shi rashin samun al'aura, domin mutum ya sa al'aurarsa a makance a rayuwarsa. To akwai cutukan da suke fita daga cikin jinin haida, in ya riga kusance ta, to zai iya ɗauko wannan ciwon. In kuma ya gani da bana an sa kwandom ta wata yadda kuma zai yi mata da ciwo wanda yake kuma ya a mahaifa, yake rusa samun zuri'a, yakan lalata ya mace. Shi sa a bar dokar Allah. Allah subhanahu wata'ala su ya nuna mana cewa akan wato masu sakiya akan kansa jinin haida, cewa ku wannan ku nisanci mata lokacin jinin haida, kar ku kusance su. Kun ga kenan Allah ne ya faɗa, ko ba komai umarnin Allah ne subhanahu wata'ala. To duk namiji da yake iri ba zai wannan ba. Sannan akwai a cikin ilimin saninsa zai gane lokutan da ya cancanta, irin yadda zai kusanci iya zai kusance su, duk akwai su. Wannan duk musulunci ya duk da Ubangiji ya ce wato nisa'ukum harsunakum fa'atu su anna shi sadaqal azim. Nisa'ukum, matayenku, gonakinku, ku zo wa gonakin ku sanan kuka so. To amma me labil qubli illa labil qubli, ba zai so ta baya ba, ba zai nemi matar ta baya ba. Dole shi kamar ta dubura, dole sai ya dawo ta me ainihin inda Allah ya halatta.
Kin ga matsalar da ake ta samu kenan.
A wannan zamanin.
Suna yawan zuwa su kawo irin wannan Suna musu wannan.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Duk namijin da ina nemi matar ta dubura, to ya bar dokar Allah, ya shaci hukuncin waɗancan mutanen da suke shiga, waɗanda Allah ya la'ance su, ya kuma tanadar musu azaba mai raɗaɗi, waɗanda suke kula kusanta iyayen. Sai ya ce ai ya fake wa an ce nisa'ukum harsul lakum, an ce mata ku ai gonakin ku ne, fa'atuhunna, ku zo musu an nashi in tana guda, ku zo musu tana guda ba. To waɗannan barin wannan da suke ɗauka suke, ai Allah ya sa abu da faɗa. Ka duba ƙasan ayar, me Allah ya ce a ƙasan ayar? Ai Allah ya yi bayanai a maganganu a cikin da aka fata aka sun faɗa ta kan wannan. Allah ya san ta inda ya halatta musu farjinan matan ku ne halaka ne ku, amma duburorin su haramun ne a gare ku. Da haka babu wannan. Amma dan mutum mace tana al'ada ta yi hikima, afwan yaya, a yi haƙuri da nauyi magana, amma kama ta kwai hikima da mace za ta yi ta tsakanin kafa ta namiji ta kusance ta wannan ya dan gudun kar je shi mai ɗaukar shauƙi shi wani hali, ba laifi ba ne. Amma kar a yadda a fuskanci gaba da gaba, domin kar a ma je a yi, kar ma a kusanci. Dan Allah ta wala taqrabu zina, kun ga bai ce wala taf'al, sai ce wala taqrabu. Wala taqrabu ɗin nan shine ma'ana wala taqrabu mahiza, kar ma ka kusanci ɓangaren da mace mai jinin haila take, dan kada ma a bar dole shari'a ta kan dokar Allah. In ana kiyaye wa'annan abubuwan, za a samu jin daɗi da kwanciyar hankali mai yawa. Shi yasa nake son maza ku cika da ilimi, ilimin sanin Allah, ilimin tsoron Allah, ilimin gaskiya, ilimin amana, ilimin cika haƙoƙin Allah. In kuka riƙi wannan, za ku samu kwanciyar hankali. Ba abin da yake rusa ɗan adam in bai sani ba, bai sani ba. Shi ilimi ba a ƙaryarsa. Ilimi in babu shi babu shi, inda shi da shi ba ɓuya. An ce ai ilimi la ya khafa li ahadin. Shi inda ilimin baya ɓuya ga ɗan adam. Sai dai amma iz yaktasu bil insaniyya, Allah yake wace ilimi ne kawai game ga ɗan adam, shi ya bawa ilimin sanin komai. Masha Allah.
To malama, program ɗin namu dai akan maza ne na yau. To amma kuma su matan nasu da suka fuskanci mazajen su ba su da ilimin addini, kin san ana samun wannan raini. To su kuma wani jan hankali za a yi musu wajen irin furucin da za su yi musu wajen faɗakar da su Ta wasu hanyoyin da in suka ga kuskure, tunda wasu zaki ga basu iya yanda za su gyara ba gaskiya.
To, Allah sun ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, sadaqa Allahu al-azim. Shin wanda ya sani sashi ne da wanda bai sani ba? Ma huwa da ilmi, me shi kansa ilimin? Al'amal bihi, aiki da ilimi. Idan mace tana takamata da wai ta bai sani ce, ta yi wa mijinta da kyara ko da wulaƙanci da shi, ba laysa min ahalin ilimi, ba ta daga cikin ahalin ilimi ba. Ahalin ilimi ai da ilimi suke gyara. Za ta ga ta ce ka ita za ta ɗauko abu ne kamar ce kamar ta ji an kaza na gyara, in yi abu ta yaba ce ka baka ji na ji daɗi kaza da kaza ba, ko ta kana abin ma. Da yawa mataye sun ilimantar da ilimin cikin ilimin su. Ai mai ilimi shi yake amfani da ilimi, jahili shi yake wauta jahilci. In kaga an ce wani ilimi an wauta, ba ilimin. Mal ilma illa amal bi, babu ilimi sai dai za a aike shi. Haka in ta ga miji mara ilimin, ai sai ta gina soyayya da shi da ƙaunarsa da take so da kwato shi daga cikin wannan. Ta yi jihadi biyu, ga ta yi jihadin soyayyar ta masoyinta ne, ga kuma ta yi mai jihadin ceto shi ya zama uban wasu mai amfani. Ta haka mace mai ilimi kullum mijinta daɗin zama yake ji ta, kuma tana daɗin mu'amala, kuma ba ta da ƙasƙanci, ba ta da wulaƙanci. Shine amfanin ilimi. Yi aiki, masha Allah, alal ilimi.
Masha Allah.
Na'am.
To malama, kafin mu ƙarƙare shirin namu, muna buƙatar don Allah ko 'yar shawara ce a ɗan ba wa su maza.
Na'am. To ‘'ya'yana mazaje, na tabbata da yara da ake samu wani kansu. Ku yi wa kanku gyaran kanku da kanku. Ku yi wa kanku faɗan kanku da kanku. Dubi inda rayuwa take lalacewa. Wallahi wanda ya san Allah baya saɓan Allah. Wanda ya san Allah baya saɓan Allah. Wani an tambaye shi ice wai yaya Ubangiji yake? Ice yanda kake jin sa haka kake a gurinsa. Wa yaya nake a gurin Ubangiji? Inda ka ɗauki Ubangiji kake samun sa. In ka ɗauki da Allah da girma, to kai ma mai girma ne a gurinsa. In ka ɗauki Allah hanyoyin da ya baka dokokinsa a wulaƙance, to kai wulaƙantacce ne a gurinsa. Wannan shi ne shawarar zan gaya muku. Ka san Allah lokacin ke cikin wadata da jin daɗi, sai ya san ka a cikin daɗi. Shi ta'arfu lafiyar ka wa ta'arfuka fi shidda. Shi ilimi ba wanda ya isa ya gama ilimi. Ai manhuma manhuma la tashba'an, ɗalibin ilimi ɗalibin duniya. Mutane annabi ba sa ƙoshi da mai neman dukiya da mai neman ilimi. Na maimaita wannan har abada. Duk sanda kake jin ba kana da sani, sannan kake baka da sani. Da haka kullum ka ɗauka kamar baka shi ne ma kake yi har ka mutu, har ka mutu. Ke ko abu da yake da cewa san sana Allah zai toshe maka sani. Amma in ka kaskantar da kanka, shine man tawadda rafa'ahu Allah. Wanda ya kaskantar da kanshi, Allah zai ɗauka shi. Kaskantar da kanku a zuwa wajen neman ilimin ku, wajen sanin sa, kuma ku gode wa Allah in ya baku. La in shakartum la azdanakum. In ka gode sai Allah ya ƙara maka shi. Da haka ko da yaushe a same ka da kwatanci na abin ilimi. Mai ilimi shine tafiyar tafi daban, tsari a ciyarwarsa, tsari a mu'amalarsa, tsari a tsaftarsa, tsari a maganarsa. Kowa ya huɗa shi ya so shi. Amma fa ilimin ma ilimi kashe shi ne wanda isa al'umma bi ilimihim, masu aiki ilimin su. In an san ilimin ma ayi aiki da shi da tsoron Allah. Irin wa'annan rayuwar su tana yin kyau, kuma ko bayan bayan su sai an tuna su al'umma. Da haka ina kira ga matasa, lalle ku miƙe inda kuke jajirta da neman na kanku, ku jajirta da neman alƙiyama ku, domin ilimi shi ne neman alƙiyama ku.
To masha Allah, ‘yan uwana, ina fatan mun ji abubuwan da malama ta faɗa mana, ta faɗakar da mu, da fatan za mu yi aiki da shi kuma za mu ilmantu. To malama, muna godiya bisa ga lokacinki da kika bamu, duk da kina da muhimman abubuwa, muna ƙara godiya a gare ki. Allah ya saka da alkhairi.
Ba ku Ubangiji Allah shi cikin lamarin mu. Allah ya amsa, kuma wannan shine ai lokacin da muke fata ya amfani al'umma. Da wannan muke ciya.
Masha Allah, a madadin dukkanin masu ba da gudunmawa a wannan shiri namu, musamman shugabannin wannan tasha tamu da dukkanin wanda suke ba da umarni da kuma duk abubuwan da suka kamata na wannan shiri namu, musamman yar uwa Zainab Abdulrahman mai agogo, shugabar wannan tasha tamu mai albarka, ni Hassana Umar Ra'afat nake cewa da kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.